Mun shiga kamfen, sannan ba mu san za a zaɓe mu ko ba za a zaɓe mu. Mun gaya mutane filin masallaci, filayen makarantu, filayen makabartu, filayen badala na masallacin Idi, akan wani dalili wani yake tsammanin za mu ci zaɓen, al'umma ta ba mu ƙuri'arta, mu hau gwamnati, kuma mu fara da karya alkawari na abin da muka yi wa al'umma alkawari? Daula, mun rushe daula. Duk wani abu mai kama da ita kuma da aka karɓa ta irin wannan hanyar, za mu rushe shi, ko suna kuka ko suna dariya. Har sai in mamaki wani wanda ya yadda cewa wai shi almajiri ne, ya shiga yana gaya mana wai abin da ake yi rushe masallacin Idi ba daidai ba ne. Duk mazhabobin nan guda uku sun yi ittifaki, Malikiya, Shafi'iya, Hanbaliya da Hanafiya, sun yi ittifaki cewa ba a kau da masallaci don sake masa dalili. Ba ka kau da masallaci ka yi kasuwa, ba ka kau da masallaci ka yi kanti. Duka wannan mazhabobin kowanne akan wannan yake. Masallacin Idi na al'ummar jihar Kano mai tarihin sama da shekara 200, shi za ka zo ka rabe ka sayar da Akonko da Okoro da Michael duk su shigo a ciki, nan za su yi kasuwa. Yanzu wani abun mamaki da takaici, akwai shagunan da aka rushe, kwalaye paket-paket na giya ga su nan burjik a cikin masallacin Idi na al'ummar jihar Kano. A wannan guri mun samu gidan ƙasa, gidan ƙasa, gidan ƙasa, ina lalatawa gidan ƙasa, an rarrake ƙasa, an yi ɗakuna a ƙasa a masallacin Idi. Wannan haɗarin ya kai matuƙa. Su waye suka yi wannan ɗakin na ƙasa, ɗakunan na ƙasa? Me za su yi da su? Me yasa ba su gaya hukuma ta kula da raya birni da kewaye cewa za su yi gidan ƙasa a gurin ba? Ba ma gidan ƙasa ba, gidan saman ma doka ba ta ba su su yi ba, don sunan gurin corner shop. Corner shop ba a yin high rising building, ba a yin bene. To karewar bene, an yi bene, an tafi gidan ƙasa an yi. Makamai za a aje, 'yan ta'adda za a aje, koken za a ɓoye, me ake son a ɓoye? Duk dalilin da ya sa aka yi gidan ƙasa, wani abu ne ake son a yi da ba a son idan mutane da na hukuma ya kai kansa. Kuma muhimmin abu shine babu shi a zane, babu izinin yinsa. Gidan ƙasa a masallacin Idi na al'ummar jihar Kano. Kuma har wani ya hau mumbari, an yanka masallaci, an sake yankawa, an sake yanka na uku, an bayar a shiga a yi kantuna, a yi shaguna, kowanne kare da doki ya shigo ya abin da ya ga dama a gurin. Yau ana rushewa, wani azzalimi, wani tsagera ya fito yana cewa wai dan me za a rushe, ba a daidai ba. Don ba dan ba dan ba, kura ba haka. Wuri ne da Audu Bako ya zo ya raya Kano da shi. Kuma sanda wannan gurin yake ganiyarsa, duk arewacin Najeriya baka da wani guri kamar wannan. An yi gini madindin. Aka zo aka ce harkar hotel ta gurin yanzu an wuce wannan gurin, ba ciniki ba waye, saboda ma'aikata ne suke tafi da shi. Da Allah ku saurara mana. Jagora yana gwamnatin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Ya ce to shi kenan, mu da muke neman yadda za mu yi makaranta a Mai da shi makaranta ta koyar da yara harkar adon gida, adon ɗakuna, harkar shirya bukunkuna, harkar yin abubuwa na samosa, na wane ne, na wane ne, yadda su ma za su koyi abin da za su riƙe kansu. Wannan gurin guri ne na koyan ado na bukunkuna, koyan adon ɗaki, adon gida. Nan za a koya musu yadda ake samosa, yadda ake ƙunshi, yadda ake kwalliya ta zamani ta angwaye da amare. Duka a koya wa yaranmu da yaranmu mata da za a koya musu harkar ɗaukar hoto, saboda gidajen biki inda mata ne zuriya ya zama da mata wanda suka iya ɗaukar hoto, za su shiga su ɗau hotuna, za su yi bidiyo. Duka yara sama da 1000 a wannan guri da ake koya musu yadda su riƙe kansu. Aka ce gurin ma a sa shi ƙarƙashin jami'ar mu ta Wudil, ta dinga kula da gurin, tana ba gurin malamai, tana ba gurin kulawa. Gwamna Ganduje ya zo ya sa katafila, magana ma tana kotu. Mai girma gwamna na yanzu shine akan kansa, saboda kishin abin da yake gani da yadda damuwarsa ta kai, ya shiga ya kai ƙara, amma ƙara tana kotu saboda Ganduje yana takamar shi ne gwamna. Aka kira mai shari'a, alƙalin alƙalai, aka ce ya sa fayil ɗin a durowarsa, kar a ƙara koma ta kan zancen, kuma zancen da aka kenan. Ya sa katafila ce ta dukan gurin nan, sai da ta tashi share shi tatas, ya yanka filaye, ya sayan miliyan 50 50, ya ɗebi wani gurin ya ba wa ahalin gidansa, ya ɗebi wani gurin shi kuma shi ne zai yi five star hotel, kuma zai yi shaguna, zai kantuna, saboda komai shi kuɗi shi kaɗai ya kamata ya same su. Wani gurin da aka zo aka rushe, wani shawara yake zo yake cewa wai nasa ne, kamar ba su ma san muna da takardu a hukumance da suke gaya mana gurin na waye ba. Mun rushe daula sai me? Sai ma da.